أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Za mu tashi akan wa idh kana mawdu'an alal birri ussuha. Shi addinin Musulunci ussuha, an assasa shi ne alal birri, a bisa bin Ubangiji, a bisa bin Allah da Rasulullahi aka gina addinin Musulunci. Babu wani abu da yake na bin Allah da aiki na gari da yadda za a yi a samu alkhairi bai zamo an kafa shi a cikin addinin Musulunci ba. Kaka duk abu wata sila ta alkhairi tana nan tar a cikin addinin Musulunci. Ɗar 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 ɗar, ba wacce Allah bai nuna mana ba. Aka kira ta ma farɗina fil kitabi min shay'in, babu wani abu da Qur'ani bai yi tsinkayensa na alkhairi ba. Ta ko ina ya cika da umarni na alkhairi. Ya zo maka da rukunin yadda zaka bauta wa Allah da sharɗan da zaka bi ka wanye da Allah lafiya. Ya kawo maka kuma da yadda zaka zauna da mutane lafiya. Ya ba kuma inda zaka rayu a haƙƙin kanka lafiya. Inda muka yi ta magana ta cikar adalci da Ubangiji ya nuna mana a Ƙur'ani da kuma wanda muka da bisa harshen annabinsa sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kawo mana tsarki, alwala, sallah. Ya kawo mana kuma inda za mu gyara zaman kanmu da kanmu, da yadda za mu gyara zamanmu da iyalinmu, da yadda za mu yi harkar kasuwancinmu ko kuma aikinmu wajen zamun da za mu nema abin da za mu ci mu sha, da har ma'amala da maƙoci, tsaftar jiki. Ya koya mana inda za mu shiga ɗaki, yadda za mu fita, inda za mu shiga ban ɗaki, yadda za mu yi mu fita, inda za mu shiga gida, yadda za mu yi mu fita, yadda za mu yi tafiya, da yadda za mu yi mu dawo, da yadda za a je masallaci, da yadda za a yi a dawo, yadda za ka gaisa ya nuna maka, yadda za ka ci abinci ya nuna maka, yadda za ka sha ruwa ya nuna maka, in za ka kwanta ya nuna maka, in ka tashi ga yadda za ka yi ya nuna maka, in ka gama ɗan uwanka ga yadda za ka yi masa ya nuna maka, in za ka je wajen ilimi ga yadda za ka yi ya nuna maka, yadda za ka yi wa iyayenka ya koya maka, yadda za ka yi da 'ya'yanka ya koya maka, yadda za ka yi da matarka ya koya maka, yadda mata za ta mijinta ya koya masa. Zama sai da ya koya, tashi sai da ya koya, tafiya sai da ya koya, sa kaya sai da ya koya, duk abin da ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ban mu sasakai ba gabaki ɗaya ta ko'ina, sai da ya koya mana komai, bai ban mu haka sasakai ba. Shi sa yake cewa wa idh kana mawdu'an, shi addinin Musulunci wani bigire ne usuha da aka gina shi alal birri, a bisa bin Allah, a bisa bin Allah. Addini ne na almajirai da malamai, ko in ce na malamai da almajirai. In babu karatu, ba a neman ilimi, to har abada mutum ba zai san menene ya kamace shi ba, menene kuma bai kamace shi ba. Me ya kamata ya yi to ya yi, me bai kamata yi ba to ya bar shi. Abin da bai kamata ba ya bari, wanda ya kamata kuma ya yi shi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annasu rajulani, al'alimu wa muta'allim, wala khaira fi ma suwahuma. Mutane fa mutum biyu ne, malami da kuma ɗan uwan mu almajirai, su ne mutane. Wala khaira fi ma suwahuma, wanda yake waɗansu waɗannan ɗinnan babu wani alkhairi a cikinsa. Hadisin Abdullahi bin Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa minni illa alimun wa muta'allim. Ce ba ruwana da kowa, ko kuma baya tare da ni, ko kuma ba nawa bane in ba malami bane ko almajiri. To me yasa kuwa? Saboda su ne suka san menene ya ake bin Allah, ya za a yi kuma a aiwatar da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya za a yi abin da Allah ya faɗi ko mu ɗora shi a aikace. Shi ke cewa idh kana mawdu'an alal birri ussuha. Ko gidan mutum an hana ka shiga, in za ka shiga ga yadda za ka yi, ko ɗakin ka ne ga yadda za ka yi, ko ɗakin matarka ne ga yadda za ka yi, yadda za ka yi wanka ma ga yadda za ka yi, yadda za ka sa wando Ga yadda zaka, yadda zaka sa riga, ga yadda zaka yi. Me za mu ga wannan annabin sallallahu alaihi wasallama wanda duk izo mana da irin waɗannan abubuwa? Har akan dabba fa, hawan dabba fa an koya maka yadda zaka tafi ta, an koya maka adalci akan kanka, an koya maka a wajen matarka, an koya maka a cikin jama'a, an koya maka a kasuwarka, an koya maka yadda zaka yi da kowa, an koya maka akan kanka adalcin an koya ma. Saboda ban mamaki na Saidu Sakalaini sallallahu alaihi wasallam, zaga har adalci fa tsakanin maƙiyinka, kai da maƙiyinka fa, wallahi sai da annabi ya koya maka. Kai da maƙiyi fa, adalci sai da annabi ya koya maka. Koya maka haƙƙin maƙwabtaka, ko da kun bambanta addini, ga yadda za ka yi. Saboda Allah, ‘'ya'yanka da ka haifa sai da annabi ya koya ma ya za ka yi adalcin da za ka yi kansu ya haɗu. Abokai, ga yadda za ka yi a zauna lafiya. Wajen faɗi, ga yadda za ka yi maganar ma, ga yadda aka ce ka yi, ba sakakakaka ba kawai, a'a, tana da tsari a cikin addinin musulunci. Da wa za ka yi maganar ma tukun, me za ka faɗi, ya ya kamata ka faɗa, me ya kamata kar ka faɗa, me ya kamata ka tauna, me ya kamata ka haɗe, me ya kamata ka furzar. Cin abinci sai da annabi ya koya maka. Cin abinci sai da aka koya mana. Shan ruwa sai da aka koya mana. Zama sai da aka koya mana. Yadda za ka yi fa ba haya a cikin banɗaki a gine sai da aka koya mana. Yadda za ka yi a cikin fili inda babu kowa sai da aka koya mana. Yadda za ka yi bawali, fitsari, sai da aka koya maka. In akan fako ne sai da aka koya maka. In a tsandauri ne an koya maka. In guri ne mai laka an koya maka. In wajen da najasa an koya maka. In ba najasa an koya maka. Duk yadda za a yi ka zama mai cikakken tarbiyya, ka tsaya akan gwadaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka samu wannan biyayya fa sai da annabi ya koya mana. Abin ne da yawa malamai suna ta bayani, sai dai fatan Allah isa mu faɗa ko kuma mu yi koyi da abin, mu ƙara godiyar Allah da abin da aka kunusar da mu. Shi ya cewa a ɗa'athu jinnul ardi ɗau'an wa insuha, yake jinnul ardi, kaga aljanin ƙasa, a ɗa'athu ta bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsamari yayi tsamari, irin cutarwar da kafirai suke wa musulmai a cikin Makka, ya tunanin ya tafi Ta'if, waɗanda dangin mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallam, ko zai samu ya samu wani ɗauki da tallafi ya ci gaba da isar da saƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ga halitta. Lokacin da ije ya same su, yake gaya musu, suka shaida eh ɗan uwansu ne, ga kuma yadda ake, har suka shaida bisa amincinsa da gaskiyar lafazinsa da gaskiyar mu'amalarsa da gaskiyar al'amarinsa. Suka shaida da haka fa, ce to ni annabin Allah ne, an aiko ni in kiran ku zuwa ɗayanta Ubangiji, amma mutanen garinmu ga irin sakamakon da suke aiwatarwa a kaina dan nace a bar bautar gumaka, a bautawa Allah ɗaya, a daina yanke zumunci, a sada shi, a ƙyala ƙarya, a tsaya akan gaskiya, a daina binne 'ya'yaye mataye, a bar su su rayu su tashi inda kowa yake rayuwa, a yi kaza, a sada zumunci, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Sai suka hau kus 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 su a junansu mutanen Ta'if. A sannan ne sai suka zugo ƴan uwansu, suka zugo ƴan uwansu, suka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jifa, inda ake mutum a tire ɗin nan, haka suka yi wa ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama, suka raunatar da jikinsa, suka jinatar da ƙeyarsa sallallahu alaihi wasallam. Idan ya ce abu Allah, dan ya zo da gaskiya, dan ya zo da gwadaban tsira, ba saɓanin haka ba. Bayan sun ƙyala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo gindin wani shinge ya zauna. Kisa ba daɗi ne kawai a bashi iya nan. To yana zaune a gindin wata itaciya da miki a jikinsa, sai ga wani bawa nan wanda ake ce masa Addasu, ina kiwon dabbobi na wani kafirin Ƙuraishawa. Ya zo ya samu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kesu na tabarma, Sai yake ƙona kesan yana zuba tokar a jikin mikin, sai jinin ya kame. Ya zo masa an ci ya zo da abinci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ruwa, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi bismillah. Jin bismillah da i sai ke tambaya, sai ce, a kai ko ina ka san wannan bismillah? Ai ba mu taɓa jinta ba sai a bakin Annabi Salihu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ai dan uwana ne. Ice i daga jin wannan kwa na san akwai alaka, tunda kai ummi ne, annabin da baya karatu baya rubutu, baka je wani guri ba balle a ce a nan aka koyo, kuma kana nan gurin, yaya na ji kayi wannan? Ce ai dan uwansa ne, shi manzon Allah ne. Ce shi ko muta ai mutumin garin sa Annabi Salihu ne attasu. A lokacin da ya fara shauƙantuwa kenan da addinin musulunci, har iyayen gijinsa suka fara zargin mai isa ya ji ya daɗe wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga baya ya musulunta ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ke magana cewar kada fa a ce wannan daɗin maganar mutumin nan ya jaka to har da zuwa ƙarshen kissa. To a nan inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna ɗin, a nan ne yake karatun Alƙur'ani. To wannan karatun da Ƙur'anin da yake yi, kuma ga tawagar jinnun nasibina, aljanu sun taho. Shine gurin da nake so, gabar da nake so na zo. Ke cewa da'athu jindul ardi, aljanun ƙasa sun bi manzon Allah ko jinnun nasibina sun taho. Shi nasibina sunan wani gari ne a cikin garin Sham. To aljanun gurin da ya farare su ne farkon wanda suka tawagar suka fara zuwa suka yi imani da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Duk da cewa bayan su ɗin aljanu da yawa sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su Laqisu bin Qis bin Iblis, shi ya daɗe ma a zamani, ya daɗe tsawon lokaci, ya yi zamani da annabawa da manzanni da dama a bisa abubuwan nasu. Amma ya imani da wane iridda, imani da wane iridda. Shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suna zaune da ɗaya daga cikin sahabbansa, wani ƙaunin an ce Sayyidina Umar ne bin Khattab. Sai shi wannan Laƙisun ya bullo daga nesa ya taho yana ɗingishi. Sai manzon Allah sallallahu idan faɗi na ya inganta, wannan tsakaninsa da Iblis hula biyu ce, mutum biyu ne. Har ya iso wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yi sallama ga Rasulullah, maki ya amsa, sai ke cewa in zance na ya inganta, kai baka cikin rukunin mutane. Yace eh, ni bana cikin rukunin mutane, aljani ne ni, sunana Laƙisu ɗan Ƙisu ɗan Iblis. Na yi imani da annabi wane, ban wanye lafiya ba. Na yi imani da wane, na yi imani da wane, na tabbatar na shiga uku. Ina ta sauraro Allah ya haɗa ni da kai. To Allah ya haɗa ni da kai. Yayi ta kuka gaban manzon Allah. Anan yayi imani da Allah, yayi imani da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya biya masa shashin surori har da ya zawaka a ciki daga Alƙur'ani, kuma umarce shi da bin Allah da tsoron Allah. To kaga wa'annan, shi wannan shi ma ya samu manzon Allah a wannan lokacin. Ga irin kisar Himu ɗan Hamatu, ga irin hadisin Abu Nu'aymin yadda suka yi da aljanu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga shi dai abubuwan da yawa da yawa da yawan gaske. To amma shi wannan inda yake lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake karatun, su wannan tawagar sun taho, sai suke jin daɗin sauti irin na fiyayyen halitta a yadda yake karanta Alƙur'ani kitabullah, wanda ka sani ba wanda i daɗin sauti irin daɗin muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yafi kowa sanin Qur'ani, yafi kowa sanin kuma me Allah yake nufi, yafi kowa sanin kuma me ma'anar take ciki. Shi duk wanda i Qur'ani a bakin manzon Allah ya koya. Shi nasa ne, nasa ne, nasa ne, da yarensa ne, kuma a bakinsa aka ji. Shi yake fakkinsa, shi yake fassara shi. Ba wanda ya kai shi iya Qur'ani.
Ba wanda ya kashe Qur'ani. Sai ka ce wallan ma qama Abdullahi ya ɗauka kadu yakununa alaihi lubada. Yadda manzon Allah ya zo yana karanta Qur'ani, da suka zo kai ka ce za su dandana manzon Allah. To su daga nasibi da ne, wanda akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rufi'at ilayya nasibin hatta ra'aytuha fada'aytu laha an yu'adhiba naharuha wa yanbuta shajaruha wa yadiba thamaruha aw yakthuru thamaruha. Yake cewa Allah an daga min, an daga wannan nasibi na din garin nasu, an dago shi gare ni. Allah ya ce na kalli garin gaba ɗaya na arnar roƙi Ubangiji isa ƙoramin garin ruwanta yi daɗi, ‘'ya'yan itatuwar garin ta yi daɗaɗa ko kuma ta yawaita. Allah ya amsa. To shugabanninsu ne suka taho, wani ƙaulin an ce su bakwai, wani ƙaulin an ce su tara, wani ƙaulin an ce su biyar. Wa'annan ɗin su ne suka taho suka samu Rasulullahi sallallahu alaihi ina karatu, suka tif suka kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine Qur'ani ke cewa wa in sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu. Wa in sarafna ilayka nafaran min al-jinni, haƙiƙa mun juyo, mun koro, mun kaɗo wasu tawaga na daga aljanu zuwa gare ka ya Rasulullah. Lokacin ke zaune a wannan gurin, yastami'una al-qur'ana, suna sauraron jin al-qur'ani. Falamma hadaru, yayin da suka zo inda manzon Allah suka yi tsit ta ansitu, mu karkatar da jin, ku ji me yake faɗa, ku ji abin da suka yake faɗa. Suka yi kawai suna jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Falamma qudiya walau ila qaumihim mundirin, yayin da aka hada hukuncin sun gama jin Qur'anin, sun ji abin da manzon Allah ya karanta, sai suka juya zuwa mutanen su munzirina, suna masu gargaɗin su. Wa'annan manya-manyan aljanin, muna sha sunan ɗaya daga cikin su kenan, shi an ce sarki ne ma a cikin su. Akwai mashi, shi ma daga cikin aljanin yake. Akwai shasiru, shi ma aljanin ne yana cikinsu. Akwai masiru, shi ma oga ne, wani lida ne, shugaba ne a cikinsu. Akwai ahaqabu. Su biyar ɗin nan su ne wanda sunansu i bayyana, da kuma shauran da watakila ban tsinkaye a kai ba. Su ne wa'anda suka ji ƙur'anin wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jin wannan to wallau sai suka juya ila qaumihim, zuwa mutanensu aljanu, mundiri, suna masu gargaɗin su cewar to me suka cewa? Ya qaumana, qalu, suna faɗin ya qaumana, ya ku mutanenmu, inna sami'ina kitaban unzila min ba'di Musa. Haƙiƙa mu mun ji wani littafi fa mai gaskiya, gashi an saukar da shi bayan littafin Annabi Musa, amma musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gasgata abin da shi littafin Annabi Musa din ya zo da shi. Me yake yi? Ce a'a, yahdi ila alhaqi. Shi abin da muka ji wannan littafin, abin da yake yi, yana shiryarwa ne zuwa gaskiya, wa ila siratin mustaqim, yana shiryarwa zuwa tafarki madaidaici. Shi ta can suratul jinn ke cewa annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila ar-rushd fa amanna bihi. Cewa tawaga ta aljanu sun ji alqur'ani, suke cewa qalu sami'na qur'anan, cewa mu mun ji qur'ani ajaban, ya taro ban mamaki, yahdi, mun samu qur'anin yana shiryarwa zuwa tafarkin gaskiya, fa amanna bi, mu mun yi imani da shi. Aka keta ya qaumana, ya ko mutanenmu, ajibu da'iyallah, ku zo mu amsa wannan mai kira zuwa ga Ubangiji ɗin nan, wa aminu bihi, mu imani da shi, ya gafir lakum min dhunubikum, sai Allah ya gafarta mana dukkanin zunubanmu, wa yajirkum min azabin alim, sai kuma ya kare mu daga azaba mai radadi. Shine ma da yake cewa a da'atu jinnul ardi, aljannin ƙasa sun bi sayyidina Muhammadin Rasulullahi ɗau'an bi, sun bi manzon Allah bi. To inda abin ya fara faruwa kenan. Wannan sai zama wa'annan su Munasha, su Mashi, su Shasiru, su Masiru, su Ahaqabu da sauran, sai aka kuma baza kira ta ko'ina, aljanu sai kewaye ake, wannan su isar, wannan su isar. Sai kuma tawaga gungu-gungu na aljanu suna zuwa wajen manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama. Dama shi annabin mutum ne da aljan, annabin mutum ne da aljan. Inda mutane suke gungu zuwa ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, haka a tawaga ta aljanu suke zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har ma in sun zo sukan nemi ya dan ba su wani guzuri na abinci, yakan ba su ƙashi da kuma kashi na raƙuma. Har yakan hana ai kada a dinga tsarki ana irin istijmari ɗin nan da ƙashi, saboda su ƴan uwanmu aljanu sukan ɗauke shi abinci. An gane? Akan kuma nisanci gurin da ake ɗaɗɗaura raƙuma ko dabbobi da daddare, don sukan ɗan kewaye su ɗan samu na kalaci a gurin, gudun kar su taɓa. An fahimce ni? To kaji inda suke sai ya ƙaumana, ya ko mutanenmu, ajibu da'iyan lahi, ku amsa kiran Ubangiji ga mai kiran Ubangijin, wa aminu bi, ku yi imani da shi, ya gafir lakum min dhunubikum, sai Allah ya mana gafara dukkan zunubanmu, wa yajurkum, kuma ya kare mu da ku daga azaban nan mai radadi. Wa man lam yajib da'i Allah, shi wanda bai amsa kiran ubangijin nan ba, su aljanin da suke ga ƴan uwansu ba, fa laysa bi mu'jizin fil ard, bai zama ya gaje da Ubangiji bisa ƙasa ba, sam sam. A ƙarshe ma ce wa laysa lahu min dunihi awliya, shi ulaika fi dalalin mubin. Ƙarshe sai su zamo a cikin bata mabayyani, bata mabayyani. To kaji a yadda rukunin da aljanu suka ringa bi. Wa insuha, haka nan mutanen duniya ga mu nan na tintintintintintini sun ba annabi, na tuni kuma sun ba annabi, na yanzu ga mu muna zumuɗi akan ka ya Rasulullah, binka muke bi, na gobe ma binka ake bi, binka ake bi, sanka ake so, kayi daidai kuma ka cikar daidai. Aka ya ce alfariqul mubadda'u, al'ujama'u da suka fara imani da Rasulillahi, wa fuddila, an fifita su ne bisabaki saboda rigaye da suka yi. Wa'annan jama'u ya haɗa da Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu a mazaje, kun san sarki ne shi na masoya Muhammadu Rasulullah. Ya haɗa da Nana Khadija radiyallahu ta'ala, sarauniyar matan duniya da lahira ba. Ya haɗa da Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu, ya haɗa da Sayyidina Zaidu bin Haris, ya haɗa da Alu Yasirin, Ammaru, Sumayya da kuma shi Yasir ɗin. Ya haɗa da Suhaibun Rumi radiyallahu ta'ala anhu, ya haɗa irin da su wannan a Zinnira da irinsu, ga su Bilalu bin Rabah. Wa'annan su ne a fari fari. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.